To bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa nabiyina maulana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ba manta ba, satin da ya gabata mun fara a sabon babi wanda yake bayani akan jihadi, ko babul jihad, babi da yake bayani akan yin jihadi don ɗaukaka addinin Allah. An yi bayani irin abubuwan da maganganun malamai suka yi akan me ake kira ma jihadi, sannan kuwa suka bayyana dai cewa shi abin da ake kira jihadi ma'anoni ne kawai guda biyu, ko dai wato a kira shi da cewa jihadu daf'i ko jihadu ɗalabi. Ma'ana jihadi ake yi don ije wata musiba ko harin kafurai a kan ƙasan musulmai, ko kuma jihadu ɗalabi, nema ne musulmai suke yi a faɗaɗa addinin musulunci, a kai addinin musulunci inda bai kai ba, to sai a je a yi jihadi. Su kenan ma'anonin guda biyu, jihadu dafi ko jihadu ɗalabi. Shi yasa an faɗa kuma cewa sufaye suka ce a jihadin iri-iri ne. Na farko wanda ya fi kowanne shine jihadun nafsi. Jihadun nafsi waja mai alburda ai yana gaya mana ko cewa fasrif hawaha wa hazir an tuwalliyahu. Ka watsar da ranka, ka yi jihadi a cikin rai, shine jihadun nafsi. Sai kuma jihadun shaidani, yaƙar shaidan kafin baka yi yaƙi da wani. Sai kuma jihadul kuffari. Sai kuma na hudun shine jihadul munafiqina. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina. Su aka ce kawai a yaƙa, amma jihadi biyu to akan ka za ka yi su. Jihadin nafsi shine wanda aikin sufaye yake a kansa, kuma ya fi kowanne a cikin jihadin, shine jihadi da zuciya. Mutum ya tabbatar ya yaƙi ransa, ya fi ƙarfinta, ya ɗora ta akan abin da Allah yake so, ba shi da wani son zuciya in ba abin da Allah yake so ba. Kuma bayan ya kada ita, kuma wa kun Allaha liman tallaha, ko yadda shi Allah yake faɗa, bayan ka kada ran to sai ka yanka ta, domin baka yanka ta za ta iya tasowa ta zo ta buge ka. Saboda haka in ka kada ran to ka yanka ta. To jihadin nafsi kenan, shine abin da sufaye suke ta magana. Mun fara karatu akan matsalabun nafis, ko ana ganin ya ma ita kanta zuciyar take kenan, nafsul ammarati bisu'i ko nafsul lawama, sannan nafsul wato ainihin wato daga ammaratun bisu'i sai ta koma kuma lawama, sannan sai ta koma kuma mudma'inna, sannan ta koma radiya, sannan ta koma mardiya, sai kuma ta koma annafsul kamila. Annafsul kamila. To duk bawa sai yayi wannan yaƙin ya gane shi ransa yanzu a ina take. Ammaratun bisu'i ce? Ma'ana ammaratun bisu'i tana umartar ka da yin munanan ayyuka akan ayyuka na alkhairi. Ammaratun bisu'i a nan matakin kake har yanzu ko ka wuce wannan matsayin? Shine ammaratun bisu'i. Sai kuma lawama, ta kai matsayin da ba wanda take zargi a duniya sai kanta. Ba ka ganin kowa da laifi, kai kanka kake ganin kai ne tataccen mai laifi. Sai kuma ta koma mutma'inna, to kuma yanzu ta samu nutsuwa da Allah. Ya ayyatu an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki, sai ta koma zuwa ga Ubangiji. Sai kuma ta koma radiyatu, sai kuma ta koma mardiya wadda Allah ya yarda da ita, sai kuma ta koma an-nafsul kamila. To duk kowace kuma akwai matakai guda uku a kowanne. Ta sa matakan akalla na zuciya sai ya kai akalla mataki mataki da ake son zuciyarka ta hau, ya haura guda 21. Kai akan kanka ka san matsayin zuciyarka a ina kake, a wani matsayi kake. To ammaratun fa kenan. Sai kuma ta koma lawama. To ita ma wannan matakan irin wannan matsayin ne. Sai kuma muduma inna, sai radiyatun, haka har zuwa annafsul kamila. To sai ka gama da wannan yaƙin, sai kuma ka koma kuma jahidu shaidana, sai aljihadu shaidani, yaƙi da shaidan. Shi kuma ka san duka wato ainihin ƙofofin shaidan a tare da kai, ka san dukkan hanyoyin da shaidan yake iya bi ya halaka ka, duk ka bi su ka toshe, ka sani. Sai kuma sai ka ɗauki makami.
Jihadul kuffari, sannan ne zaka fara yaƙar kafirai. Shi ya sanya tun da ake jihadi a yammacin Afirka ba wata tutar jihadi da ta taɓa kafuwa ba ta hanyar sufaye ba. Tun da ake yaƙi a yammacin Afirka, tun daga Bahar Maliya, tun daga Atlantic har zuwa nan ƙwaryar Najeriya, ba wata tutar jihadi da ta kafawa ba a ƙarƙashin sufaye ba, wallahi a tarihi ne. Sai da suka gama goge zuciyar da wancan, sannan ne suka hauro wannan yaƙi da zuciya, aka yaƙi da shaiɗan, sannan suka ɗauki makami. Ba wani mujahidi da zaka ji an kirawo shi a tarihi. Ka duba Islam fi Najeriya, ka duba harkatul menene al-Islam fi Najeriya da aka yi ɗin nan, duk ka duba irin wannan littattafan zaka ga yadda jihadi yayi tasiri, musulunci ya burinƙasa a hannun sufaye. Yanzu na aka samu lalatattun al'umma da suke ganin sufaye ma wai ba su yi komai ba sai batar da al'umma, saboda jahilai ne, ba su da tarihi. Idan mutum yana da tarihi, ya san kansa, ya san tarihin yadda abu ya faru, to ya fi kowa taka tsantsan a cikin rayuwa. Ba tutar jihadin da ta kaɗa ba tare da ƙarƙashin sufanci ba a nahiyar Afirka ne. Ka duba tarihi sosai za ka gani, ka duba irin ƙoƙarin da Shehu Umar Futi yayi. Shehu Umar Futi almajirin Shehu Tijjani ne, ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. Ka duba mu a nan Najeriya irin ƙoƙarin da Shehu Usman ɗan Fodiyo yayi, almajirin Shehu Sidi Abdulkadir ne. Ka duba ka ga irin Shehu Muhammadu Sanusi abin da ya a wato ainihin Libya, har ɗariƙa ce Sunusiya. Duk wani jihadi da za ka ga an motsa a matsayin jihadi a ɗaukakar wa Allah, to a ƙarƙashin inuwar sufaye yake. Sai an samu wannan zirin na tsarkin zuciya, sannan ne ko za a sami jihadul kuffari. Bayan an gama da kafirai, sai kuma a jawo jihadul munafiqina na cikin gida, sannan a zo a yaƙi da su. Saboda mas'ala ce mai faɗi wanda kuma yau kusan duk a kanta aka jefar da duk wannan matakan jihadin, aka ɗan samu wasu. Ka ɗauki makami ka yaƙi ɗan uwanka musulmi, babu inda Allah ya wannan umarnin, ba inda manzo Allah ya wannan umarnin. Ka yaƙi ɗan uwanka musulmi ko da zumma kana kiran jihadi a islahiyya da Fodiyo yayi. Ai duk wanda kaga ya yaƙa sai waɗanda ko sun karɓi addinin musulunci suna wasa da shi, ya zo ya tasihihul aqidati a cikin su. To gashi nan dai, alhamdulillah dai mutum ya tsaya yi karatu, ya san addini, ba kurin jihadin ba. Duk masu kumun jihadin na yanzu suna jihadi ne akan wani tsari wanda ba shine tsarin da addinin musulunci ya tanada ba. Kuma za a ga galibin su duk da a wata salafiya ita ta fitar da irin waɗannan wato ɓangarorin mutanen da a wata salafiya, wanda dama ita aikin da aka kafa duk mutane ne wanda suke karatu sun san a yadda aka kafa ta da tsarin da ta taho da irin yadda ta yi ƙoƙarin raya addini ta wasu hanyoyi da ya saba wa hanyoyin magabata yadda ake iya tsaye da addinin Allah. In dai su aƙidarsu kawai da shugabanni suke haɗa kai don a bunƙasa wannan tafiyar tasu, kamar yadda aka yi daular Saudiya. Dole sai da shugabanni sannan aƙida take tabbata. Dole sai da shugabanni sai sun karɓa sannan aƙida take tabbata. Shi yasa da watul wahabiyya ta yi ƙarfi a ƙasar Saudiya. Kuma za ga ko da malaman na yanzu irin baɗalar da aka shiga da ita ƙasar Saudiya sun kasa magana saboda tsoron shugabannin ba tsoron Allah ba. Tsoron shugabannin ba tsoron Allah ba. Ga su a gindin Ka'aba amma sun kasa faɗin gaskiya. An yi stadium, an yi wane ne, ko kwanan nan ne aka yi a Saudiyan nan akan abin da ya shafi gidan rawa da aka yi da sura Alkur'ani aka dinga yin me DJ, ana kiɗe-kiɗe, ana raye-raye, DJ har da surar harami, surar Ka'aba aka gindaya aka yi. Kamar na nuna maka malamin ko sai da na nuna maka ma ka gani a ƙasar Saudiya kuma gum kake ji. So da'awar haka take. Ko mu ma a nan za a ga kawai ƙoƙarinsu su manne wa masu shugabanni, su manne musu inda shugabanni suke, to nan suke mannewa don tafiyar ta ƙarfafa. Kuma har na yanzu haka suke. Alkufur millatun wahida, tsarin ɗaya ne, tsarin ɗaya ne. Allah ya sauke. So da haka do Allah dai a tsaya mutum ya yi karatu kuma ya san menene tsarin jihadin. Alal aƙalla ka sa a ranka cewa in addini ya ka samu dama da iko lallai ka yi jihadi.
Dan ɗaukaka addinin Allah. To ka biyo waɗannan matakan, kuma lalle a shirye kake ka ci gaba da gyaran zuciyarka, ka kankame wa sufaye ta yadda za su gyara zuciyar su tsarkake maka ita, domin shine a'ala. In baka rataye da wani sufi da ka ta'allaka da ruhaniyarka yadda za a gyara maka ita ba, wallahi ba za ka taɓa samun sarkin zuciya ba. Kamar baka da lafiya ne, kai ta yawo, kai ta yawo, kai ta yawo kana neman magani. Ai in dai baka nemi magani ba, ba za ka samu magani ba. To su sufaye zuciyar aka ba su dama, ulama tazkiyatun nufusi, su aka ba damar wannan gyaran zuciyar. To yi ƙoƙari ka kankame wasu daga cikin bayin Allah da za su jawo ka su goge zuciyar taka. To sai kuma ka koma duk inda kake nema, akwai malami, akwai shehi, a shehin ma akwai murabbi, sannan kuma akwai muraqi. Kowanne akwai matsayi da ake tafiya a cikinsu. Ilimi ne mai zaman kansa, kuma bayan Allah suna nan, Allah ya fantsama su a cikin duniya yadda za su gyara wa bayi zuciya don a samu tafiya ga Allah. Yasa ga komai ahalari da ya zo bai fara ma babu wudu'i ko babu salati ba, sai ce wa yajibu alaihi tashihu imanihi. Sai ka yi wannan imani ya tsaya, an samu yanaka a cikin zuciya, an samu tsarki a zuciya, sannan sai ka fada cikin ayyuka. In ba haka ba, aikin shirme za ka yi ta yi, kana ta yin aikin kuma ana ta warware maka shi, kana ta yi kana ta warwarewa. Allah ya kare mu. To muna cikin dai babi da yake bayani akan jihadi. Mun yi hadisin farko ko wanda sai na Abu Huraira yake faɗa mana, manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa mana cewa wanda bi ya mutu bai sa ran zai yi jihadi a rayuwarsa ba, to wannan mutum ya mutu da alamar munafunci a tare da shi. Kisa a kullum ka shiryi in jihadin nan ya motsa, to kana daga cikin na gaba gaba a cikin wanda za su kai musulunci, ko da numfashin rayuwarka zai kare. Na'am.
وعن أنس أن النبي
Hadisi na biyu, sayyidina Anas, Allah ya kare da gare shi, yake cewa
جاهدوا المشركين.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cewa
جاهدوا المشركين بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم.
Wai manzo sallama ya ce ku yaƙi kafirai. Kaga jahidul kuffara kenan. Nan ana maganan mushrikai da waɗanda suke kafirai. Ku yaƙe su, in ji manzon Allah. Sai ce me? Bi amwalikum. Farko in za ku yaƙin, ku tanadi kuɗi. Ko a yanzu a duniya ba a yaƙi sai da me? Sai da kuɗi. Kuɗi, to ku tanadi kuɗi da za ku yaƙi. Ku tanadi kuɗi da za ku yaƙi. Sai ce me?
وأنفسكم.
Sai kuma na biyu, rawukanku. Ka yi da dukiyarka, sannan ka sa jikinka. Sai ne?
وألسنتكم.
Sannan sai harasanku. Duka yanzu an ba mu damar da za mu yi wa'annan yaƙoƙin, kuma duk a cikin al'ummar nan ta annaba akwai mu, ba inda baka fito a ciki ba, sai dai in ba za ka yi aikin ba. Idan kai mai kuɗi ne, to Allah ya ce ka yaƙi kafirai ta hanyar dukiyar da na baka. Ba sai ka ɗauki makami ba kenan. Ashe kaga nau'in yaƙin ba nau'i ne kawai na a ɗauki mai makami a tafi kawai a je ana kashe suna kasuwa ko suna wajen sana'arsu ko suna wajen aikinsu ko suna wajen bautarsu a afka musu. A ba wannan ba ne ba. Yaƙi da dukiya. Nan sun je sun gina coci, sun ƙawata ta, sun inganta ta, to ɗauki ka je ka gina makaranta, ka gina masallaci, sai a kan kan kan. In sun je sun yi bohol tuƙa-tuƙa, je ka kai sola a gurin. Jahidul mushrikina bi amwalikum. In sun ɗauki 'yan garin koyarwa ko karatu kyauta a matsayin firamare, kai nemo wanda suka gama firamare suka yi sakandare, ka ɗau nauyinsu zuwa jami'o'i. In sun yi jami'o'in, to ɗauke su ka kai su zuwa ƙasashen waje, su zama jakadun musulunci, su je su koyo an musu wannan a ƙarƙashin rumfan musulunci. In sun ba mutanen su magani, to kuma ɗauki ku zo ku ba mutanen ku likitoci da magunguna, ku raba musu. Bi amwalikum, ku yi da dukiyarku. Amma yanzu akwai abun kunya da ya wuce wa musulmi a yanzu a ce coci za su haɗa kuɗi su sai maganin sauro su zo su raba muku gida-gida. Har ana faɗa da matanka, wannan tana a bata guda biyu da na 'ya'yanta guda uku, don zubewar kima da rashin sanin mutuncin kai da wulakantar da darajar da Allah ya bamu. Arne a coci ya iya shiryawa ya yi odar gidan maganin sauro, duk ungoyin nan ba inda ba kai ba.
Ko za ka ce ba kai gidanka ba? Ba gidan da ba a kai ba. Kuma daga wata coci ce suka haɗa kai suka bayar, hatta gwamnati za ta sa hannu, suka ce ba sa buƙata, a dai ba su ma'aikatan da za su raba, su za su biya kuɗin. Da kuɗinsu suka yi suka raba har musulmi gidan maganin sauro. Wannan abin da ake kiransa net ɗin nan, ya haula wala quwwata illa billah, da dukiyarsu fa suka yi, a coci suka kulla wannan. Wani masallacin ku ne taɓa yin wannan abu? Wace zura ce ta musulmai ta taɓa yin wannan abu? To kaga ashe jihadin yana nan a cikin mu mun kasa. Akwai jihadin yana nan ko mun kasa yi, bi amwali na din baya yiwuwa. To akwai wanda su da dukiyar Allah ya ba su, suna da dukiyar ba karama ba, a je a yi musu. Suna zuwa suna yin coci, kun kasa zuwa ku yi masallaci. Suna ba da abinci, kun kasa badawa. Suna ba da ruwan sha, kun kasa badawa. Suna ɗaukar mutane su je su koyar, kun kasa. Kuna ba da mutane su je su yi koyarwa da wa'azuzzuka, kun kasa ɗaukar nauyi. To a nan dai ba ku yi jihadin ba, ku wadatan da Allah ya bawa. Sai me? Wa anfusikum, sai kuma ku yaƙe su da kawunan. In sun fito na fito, aran gama kenan. To kakka ji tsoron mutuwa, kai ma fito ayi da kai. In sun fito ku fito. Ku da Allah ya muku alƙawarin aljanna, in kun kashe aljanna, in an kashe ku aljanna, to me kake jin tsoro? Me ka bari a baya a duniya? Saboda in sun fito ka fito. Yasa manzo Allah ya ce duk wanda ma ya je wajen yaki ya juya baya, yana daga mummunar kaba'irar da Allah baya ya fahima. A fagen yaki kana musulmi ka juya wa arne baya, ma'ana ka gudu, ai almanaya walad danaya. Saboda haka aran gama, in sun fito to ku fito. Kaga kenan yanzu in sun sai makami irin nasu, to ku sai wanda ya fi nasu, wanda za a yi yaƙin. In sun fito a zo a yi yaƙin, to kuma ku fito a zo a yi yaƙin. To in sai suka ce a su ba wanda za a kashe nasu ma, jirgi ne ake turowa mara matuki. Kawai jirgin za a saita, wani yana can a zaune zai saito jirgin kuma ya zo ya duk abin da ake da buƙata. To da in jirgin kuka auro kuka harbo, ko mutum ɗaya ba ku kashe nasu ba. To ana da buƙata musulmi ku wannan tadin, wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Ribatil khayl din a yanzu su ne wayannan abubuwan na zamani, alat din, wayannan alauli na yaƙi. To musulmai su tanadi irin wayannan. Yanzu kai a cikin gidanka ko kama zuru babu, kama zuru gwafa ba susa ɗin nan babu ita a cikin gidanka. Su ka yanzu ka je sabon gari ka ga duk inda zaka shiga gidansa yana da bindigarsa a ƙarƙashi, saboda yana maka tanadi ranar da za ta ɓaci ya fito wajenka. Kai kuma ba kana nan a gidanka ko kyakkyawa ko kara baka da ita. Kai da Allah ya ce wa iddu lahum masada'atun min quwwatin, ku tanade su gwargwadon ikon ku. Kana iya tanadin abinci, kana iya tanadin kaza, amma baka iya tanadin makamin da za ka kashe abokin gabanka ba. Musulunci bai san wannan ba. To ku yaƙe su bi anfusikum, da kawunanku. In sun fito kun fito, to a zo a kara. Sai me?
وألسنتكم.
Sai kuma da harasanku. Gazwil, wato ainihin yanzu da ake social, yaƙin cacan baka, yaƙi na cacan baka na diplomasi, wanda ake irin wannan yaƙin na cacan baka. In sun yi farfaganda a ilamat, abubuwa na muwasalat na duniya, to kuma ku fito ku mai da martani. In sun shabbaha, sun kabbaha jamalar musulunci, to ku zo ku wanke, sannan ku yi bayanin yadda addinin musulunci yake. In sun yi fim don su rusa musulunci, su ɗaukaka kiristanci, to ku shirya fim don ku ɗaukaka addinin musulunci. Ka duba ga diya duk fim ɗin da za su yi wanda za su nuna kiristanci a ciki ake yi. Ku kuma kuna kallon su a cikin gidajenku da wayoyinku. Ina fina-finanku da za ku ɗaukaka addinin musulunci? Duk shirin da za su yi shirin da za su, ko da fa mu yanzu namu nan da muke tare da su ɗan kudu kiristoci, ai akwai me ake ce masa, Nigerian film, sunansa ma fa kenan Nigerian film.
Ba abin da ake a ciki banda Kiristanci da Yahudanci, ko sunan ƙasar ka ne Nigerian film. Sai suka yi duk abin da za su yi, za su kwatanta tsafi, za su kwatanta kiristancinsu, za su karanta yadda Kiristanci yake tasiri, yake da amfani. Ko duk masu fina-finanku na ɗabi'arku da al'adarku da addininku suna yi ne kawai don biyan buƙatar su. Ba zan faɗi kalmar ba dai, amma kuma kun san abin da yasa suke yi. Amma su duk abin da suke nunawa wannan addinin nasu, a ƙarshe sai sun nuna me addinin su. Ku kuma a ƙarshe sai kun nuna me tarwatsewa da lalacewa al'ummar ku a cikin abin da kuke yi. Sai kun kwaikwaito nasu, kun hakaito nasu, kun sa a cikin naku. Su kuma a'a, ƙoƙari suke suna da tallatan nasu. Shi yasa sama da shekara 50 Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa, duk wani fim da aka shirya shi a duniya an yi dan saurayi ne kawai, dan matashi aka shirya wannan fim ɗin kawai. So ake yi a lalata rayuwar matashi ta hanyar wannan sinima ɗin. To ko yanzu suna yi da harshen su, suna yi a duniya. Ku menene tanadin ku musulmi? Ko da yi za ku in an faɗi magana an wani ya zo a Denmark ko wani a Faransa ko wani a kaza ya yi wani abu da ya taɓa mana musulunci, mai musulmai suke yi wanda za su nuna girman musulunci da ƙarfafan musulunci da haɗin kan musulunci da amfanin musulunci a cikin idon duniya? Sai dai kawai a samu wani ɗan bid'a kawai ya shiga ya ta zagin musulmai, ya ta kafirta ƴan uwansa musulmai, ya ta shirkanta su, ya ta zagin su, kuma ne masa kabbara saboda shi wawa ne, bai da abin da yake rigima da shi sai ƴan uwansa musulmai. Akwai hankali a cikin wannan tunanin kuwa? Akwai hankali? Ga wasu can su ƙoƙarinsu da kai da shi ɗin suke haɗawa su mutsike, kai kuma yanzu ya zama na ƙoƙarinka kawai sai ka ƙara tarar wa ɗan uwanka yana la ilaha illallah ga wancan, da kai da shi, da kai da wannan ɗin in suka gan ku buɗe muku wuta za su. Kai ko shi ne abokin gabanka, ga abokin gabanka can. Kaga an yaƙi tunaninka. Kiristocin dai da suke taimakawa waɗannan a cikinku suna nan suna ci gaba da taimaka muku, kuna daɗa rusa kanku. To idan sun faɗi magana a midiya, kai musulmi mai da martani a midiya. In sun yi ta ilimi, ka mai da martani ta ilimi. Duk abin da suka yi, mu yi shi a baki. Amma yanzu Allah muna yi, me muke yi? Ba wani abu da muke wa addinin musulunci da sunan yaƙi da taimakon addinin musulunci. Kai a kan kanka ka san ba abin da kake yi, fanko ne. Yadda dabba take ci ta kwanta ta yi jima'i ta yi kaza, haka kake, amma ba dan kana mora wa musulunci wani abu ba. In kuma da abin da kake yi na mora wa musulunci ka faɗa, Allah ya sani. A damar da Allah ya baka, me kake yi don ci gaban bunƙasan musulunci? Kaga musuluncin a baki muke yin sa kawai kenan, baki ne ba aiki ba. Su ko kullum duk abin da suke shirya wata software ce, wani tsari ne, suna yi ne don rusa musulunci. Mu kuma me tunanin mu don inganta musulunci? Yanzu ya zama kullum sai dai a kawo hari ta karewa, mu ba za mu kai harin ba. To gaskiya wajibi musulmai su gane menene wajibin mu yanzu. Ma wajibatu shababul muslim, menene wajibin matasan mu, mu al'ummar musulmi a yanzu? Wannan zaman banzan da ake yi, wannan hayaniyar da ake, babu tunanin gaba, babu mafita a cikin rayuwar, shine tunanin wajibinmu akan musulunci. To su ga sunan kullum ɗebe mana yara suke yi. Je ka ranar Juma'a, da duk lungun da ka shiga ran Juma'a za ka tara ana zikiri. Ka shiga cikin gari din, duk ungun wanda ga ana ta zikiri, ana ta la ilaha illallah, an koma zuwa ga Allah. Yanzu ka sheka ka gani, ana ta filin bal kawai, kowa dan stadium din ma ga ta nan har a cikin unguwanni an kakkawo. Yanzu a da an dan kewaye ta, iyanan ce ka ba da awa ɗaya ka je ka yi kai tafiyar ka. An bawa wannan abun wata dama mai ƙarfi a cikin musulmi. A ba kwa tunanin cewa bara masallaci da za a koyar da mutane wanda suka gagara koyar da su ilimin Alkur'ani, san Alkur'ani, wai su san ma science ɗin da ke cikin Alkur'ani, hadisan da ke cikin na manzo Allah sallama, a nemo science ɗin da ke cikin hadisan manzo Allah a yi ƙoƙarin ɗabbaka su. A akwai yaran mu da suke kaza, ya kamata a koyar da su abu kaza. Akwai yaran mu da suke kaza, za a fito da su irin duk wayannan abubuwa. Ba wani wannan tunanin mu a musulunci da an bunƙasa. To an gama kashe mu gaba ɗaya.
Yanzu an gama yaƙar mu, duk waɗannan ayyukan mu aka yaƙa, musamman yankin musulmi. Duk wannan abin da manzo Allah ya faɗa, to da su aka yaƙe mu. An yaƙe mu da dukiya, an yaƙe mu da jikkuna, sannan an zo an yaƙe mu da harshe. Wayannan abubuwan duk da su aka yaƙe mu. Yanzu an kashe mu, arewa ta mutu, ba inda ake da wata wutan NEPA, ba inda ake da wasu kamfanoni, ba inda ake da wasu manyan ma'aikata, ba inda ake da wani wanda yake kawo kuɗi, hanyar samun kuɗi, ba kaza ba kaza, duk an binne ma a nan gurin. Ai dole kwa ɓata cikin talauci. Kaga an yaƙe mu ba mu sani ba an yaƙe mu. To wa iddu lahum masada'atun, Allah ya ce mi musu shiri. Allah ya ji kansu Sardauna za a ce ko irin yadda suka yi ta ƙoƙari yadda zai bahaushe musulmi ba zai kaskanta ba. Amma ko yanzu ka je ka gani mana, je ka gani. So a gaskiya akwai aiki a gaban mu, yaƙin iri-iri ne, jihadin iri-iri ne da ya wajaba musulmi mu tsaya mu yi shi. Allah ya ba mu fahimta. To haka dai annabi ya Anas ya ce manzo sallama ya ce mu yaƙi kafirai, kuma yaƙin da za mu yi musu, mu yaƙe su da dukiya, mu yaƙe su da kawunan mu, sannan mu yaƙe su da harasan mu. To haka wayarka ta zamanto jihadi kake wa musulunci da ita, ba kawai waƙa kake kalla ko fina-finai kake kalla ko hira kawai ake yi ba, a'a, ka yaƙe su da wannan damar da Allah ya baka. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisin, wan Nasa'i da Imam Nasa'i.
وصححه الحاكم.
Hakim ya ce wannan hadisin fa hadisi ne ma ingatacce, hadisi ne ingatacce. Shi yasa wannan hadisin karara ya zo mana da wajabcin yaƙar kafirai. La mahalata musulmi sai ya yaƙi kafiri. Kawai ka tsaya ka yaƙi wanda yake kafiri, amma yaƙin gwargwadon damar da Allah ya baka. Ka iya yin gaba da gaba da kai da shi in ta kama, wannan ku bai zama abin tsoro ba. Kowace irin shiga yi kai yaƙi tare da shi, in yana da bindigar da zai in ya harbe ka za a nemi bargonka ko tsokarka a rasa, to wajibi ka tinkare shi. Ko kuma ka yaƙe shi da dukiya ta hanyar tattalin arziki, to wajibi ka yaƙi akan wannan. Dole ne ka tsaya ka yaƙe shi. Ta yaya? In ba ka da ikon da za ka yi, kana da kuɗi, to ciyarwa ba wa gudunmawar wanda za su je wannan yaƙin. Ka shirya musu kayan yaƙi, ka shirya musu kayan faɗa, irin yadda sai na Usman yake yujahizul jaisha, yana tara kuɗi don fita yaƙi. Ka duba dai jaishul usrati. Ko kuma bil lisani, da harshe, irin yadda yanzu akwai a cikin musulmai wanda suke ta wato argument tsakaninsu da me da kiristocin akan addinin mu. To in ba ilimin musuluncin, dan Allah zaka iya argument da shi? A'a, sai ka naƙalci musuluncin, sannan kuma ka naƙalci kafircin nasa, sai ka zo ku gwamda. Kamar irin su Ahmad Deedat ɗin nan wanda aka yi shi, ya taimaki musulunci da yawa a wannan ɓangaren nasa ta hanyar kiran Yahudawa cewa a zo a yi mubahala tsakaninsa da su, a zo a yi debate, Kiristanci ne ya fi ko musulunci ya fi. A take mutum 10,000 na kafirai su musulunta saboda sun ga gaskiyar musulunci. To ku yaƙe su da ta fuskar hujja, ta fuskar hujja. To wannan ya zo au dafin shubhatin, ko kuma ku ture wata shubha da suka kawo musulunci ita, an shawwa a jamalar addini, an wulakantar da musulunci. To ku fito da wani abu da yake nuna girman musulunci da rayuwar addinin musulunci. Ba wai ku turo 'yan daba su dinga suna daga makamai, suna ta zage-zage, suna tafa suna shaye-shaye, wai kuma su ne za su kare musulunci. Irin wanda bai san kansa ba, bai san farillan da sunnonin alwala ba, shi zai kare musulunci? Ai ba jahili ne yake aiki ba, mai ilimi su ne yake fitowa ya tunkari abin da yake. Yanzu ko na harkar tattalin arzikin da aka ce a zo a gyara, ba mutum biyu ba ne masu ilimi kawai suka jawo da ita? Mutum biyu ne rak kawai sun ka ce kawai a dawo a yi reforming wannan abun, dole ne tattalin arziki ya koma wajen mu kawai ta hanyar ilimi. Kawai suka sa shi miliyoyin mutanen da suke nan gurin, o'oho, mutum biyu sun amfani da damar su ko mutum uku kawai saboda ilimi. So jahili me zai iya yi? So ku ba matasan ku ilimi kuma ku wayar da su ta yadda za su iya yaƙar waɗannan kafircin da ake shigo musu da shi. Ku yaƙi wannan abu, ku yaƙi wannan abu. Saboda Imam Bukhari bai rawaici hadisin nan ba, amma Imam Ahmad ya rawaici hadisin, Nasa'i ya rawaici hadisin, Hakim Abu Abdullahi Abu Sadarak ma ya ce wannan hadisi ne ingantacce.
Hadisi ne ingantacce, ku yaƙi mushrikai da waɗannan abubuwan guda uku da Allah ya baku. So da haka da ni da kai, a wani ɓangare muke a cikin wannan jihadin? Wanne za mu iya yi? Da ni da kai, wanne ne za mu iya yin wannan jihadin a cikin wannan? Bi amwalina aw bi anfusina aw bi alsinatina, da wanne za ka iya yin yaƙar? So da kowa Allah ya bashi abin da zai. Kaga dai ba ka ce da kai ba ka da harshen da za ka yi ba, domin kana da wayar salula kuma kana aikawa da saƙo, wataƙila kana kewayawa. In ma ba ka da ita dai malami ne kai, kana koyarwa. A ɗalibanka me kake kimsa musu na ƙiyamul islamiyya, wanda su taso da kishin musulunci, ba da son kai ba, ba da ƙawa ba, ba da kaza ba, ba da ƙin musulunci ba, ba da ƙin ƴan uwansa musulmai ba? Ka cutar da yaro, ka jefa masa guba ta ƙin ɗan uwansa musulmi, na rantse da Allah, Allah ba zai ƙyale ka ba. Kai yanzu ba abin da za ka yi wa addinin Allah, ba abin da za ka yi wa manzo Allah, sai ka sa musulmi ya dinga ƙin musulmi. Billahi allazi la ilaha illa hu, Allah ba zai ƙyale ka ba. Koyar da shi ƙin kafiri da ƙyamatar kafirci, amma ba ɗan uwansa musulmi ba, da in ya mutu tare za a kai shi makabarta ɗaya ake binne ku, sallah ɗaya kuke yi, hamsa salawatin nan duk tare kuke yi, gabas kuke kalla ku yi sallah, Qur'ani kuke karantawa, hadisan manzo Allah duk tare kuke yi da shi, amma ka jefa masa ƙinsa a zuciyarka kawai saboda yana ɗalibin ka yana wata aƙida. Subhanallah. To ka samu amsar daidai zaka ba Allah. Baka ƙiyantar da shi Yahudawa da Kiristoci ba, baka ƙiyantar da shi Nasara ba, amma ka kimsa masa ƙin ɗan uwansa musulmi mai la ilaha illallah. Wallahi ku kiyaye Allah, wallahi mutum ya kiyaye Allah. Saboda duk inda Allah ya ajiye ka, akwai amanar da Allah ya baka, kuma wajibi ka tsaya ka ba da wannan amanar. In ka ci amanar, wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba. Kalle yadda ake kimsa yara ƙiyayya, ƙiyayya bayan Allah daga zuwa makaranta, sai a sa musu cin zarafin mutane. Ga Yahudawa, ga arna, ga sunan a sabon gari suna ta kafirci, amma ba bai damu ma da su ba sai ɗan uwansa musulmi, kuma a ce wannan shine addini. To Allah ya kiyaye. To haka da ni da kai, wace irin gudunmawa za mu iya bawa wannan addini na musulunci a yanzu? Wani irin gudunmawa ce musulunci yake buƙatar mu ta ijtihad, ta jihadi akan addinin nan, tsakanin ni da kai da ke da ku gabaki ɗaya? Allah ya ba mu ikon gyarawa. Salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله.
بسم الله الرحمن.
To Bismillahir rahmanir rahim.
باب سجود القرآن.
To babun fi sujudil qur'ani, babi da zai mana bayani akan yadda ake yin sujjada ta alqur'ani.
نعم.
Yaya sujudul qur'ani yake?
نعم.
Akwai sujudul qur'an da ake bayani a mazhabar Imamu Maliku, akwai a ɓangaren malaman hadisi. Malaman alqur'ani, Imamu mazhabar Imamu Malik sun tafi akan cewa a ƙur'ani guri 11 ne daidai ake yin sujudu tilawati. Ita kuma wannan sujadar tilawar sunna ce ba farilla ba. Wasu ma suka ce a mustahabi ce, ba wajibiya bace, ba farilla bace sujudu tilawati. Wasu suka ce sunna ce, wasu suka ce a mustahabi ce, amma dai bata kai matsayin farilla ba. Ya ake yin sujudu tilawati? Wasu ayoyi ne daga cikin Alƙur'ani mutum yake karantawa a lokacin da yake karanta Alƙur'ani. Su kuma ana yin su lokacin da mutum ya zamanto wato yana da alwala kuma yana karanta Alƙur'ani, sawa'un a cikin sallah yake karatun ƙur'anin ko ba a cikin sallah ba, a sallah yake karanta ƙur'anin ko ba a cikin sallah ba. To in ya zo wannan mahaɗa, wannan gurin na ayar, to sai ya yi sujada. Kuma sujada kawai ake tafiya ba tare da an mata ruku'u ba, kuma ba a yi mata zaman tahiya, sannan ba a yi mata sallama. Kawai sujada ce za ta fi Allahu akbar, daga inda mutum yake zai yi sujada. In yayi sujada yayi tasbihi, ko da yake akwai musamman addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi idan yayi wannan sujada.
To idan ya ɗago daga wannan sujadar ba zama zai ba, kawai miƙewa zai. Wasu malaman suka ce ya miƙe da kabbara, wasu malaman suka ce ai ba sai ya yi kabbara ba, kawai in ya ɗago kawai ya gama wannan sujudar tilawatin zai ba sai ya zauna ba, kawai zai kabbara ya miƙe tsaye, Allahu akbar, miƙewa tsaye, sai kuma ya ci gaba da karatun alƙur'aninsa. Sannan in ya zo inda yake so ya yi ruku'u, sannan sai ya ruku'u. Idan kuma ayar ta ƙarshe ce, to an so in ya ɗago daga wannan sujadar to ya koma baya ya ɗan yi karatu, ko ya ɗan wuce gaba ya yi karatu. Yana idan da wannan karatun ko ya kai wannan ayar sai ya tafi sujada, sai ya tafi ruku'unsa. Ba a so daga ka ɗago daga wannan sujadar ka kuma tafi mai sujada, domin ka yanke abin da yake tsakanin tsarin karatun Qur'ani da yadda ake yin ruku'u. Shi ruku'u yana zuwa bayan me? Bayan kammala karatu, bayan kammala karatu a sallah. Saboda haka idan kai wannan sujada kuma ka dago, to ai yanzu ka rabe tsakanin ruku'un naka da me? Da sujada, wanda ba ita ake da buƙata ba, karatu ne. Saboda ko ka koma baya ko ka yi gaba ka ƙara, in ya so kana zuwa ayar da kake so sai ka yi ruku'unka. Wannan ita ce sujudu tilawati. Sujudu tilawati haka ake yin ta, kuma ana yin ta ko da lokacin da ba a yin sallan nafila, kamar lokacin bayan asubahi ko bayan sallan la'asar, in dai ba ya kama gab da magariba ba. In dai bayan la'asar ne kayi, in dai bayan asubahi ne shi ma kayi. Duk sujudu tilawati ana yin ta a wa'annan yanayiyyika, ko da ba a yin nafila a lokacin, kai in sujada tilawa ta kama ka, ka yi ta a wannan lokacin. Da Allah an fahimta? Wannan ita ce sujudu tilawati. Wannan su ne kuma gurare ne guda 11 a cikin Alkur'ani, amma malamai kamar Shafi'awa suka ce guri 17 ne. To mu dai a malikanci a guri 11 rak ake yin sujudu tilawati. Guri 11 ne rak ake sujudu tilawati. Ga guraren kamar yadda Shehu Ƙairawani zai faɗa.
نعم. سجود القرآن 11.
Wasu kuma suna ce mata sujudul Qur'ani, wasu kuma sukan ce sujudul tilawati.
نعم.
To sujudul Qur'ani a mazabar Imamu Maliku gurare ne guda 11 ake yin sujada a kansu a cikin Alƙur'ani.
وهي العزائم.
Wahiyal azaimu, wayannan wato ababba manyan al'amura ne da ake so a yi su, ana so a yi amma ba su kai matsayin farilla ba. Azaimu suna daga cikin abubuwan da ake so a zo da su.
نعم. ليس في المفصل منها شيء.
A mufassal babu ita, ma'ana tun daga wato ainihin Bakara har kusan izifi ƙal har zuwa ƙala duk babu isa. Su ne mufassal, duwalul mufassal, kusan duk babu ita a ciki.
نعم. في ألف لام ميم صاد.
Ta farko inda za a samu shine a cikin alif lam mim sad. Ita a cikin wannan surar ana samun sujudu tilawati.
عند قوله
A ina ne? Inda faɗin Allah Maɗaukakin sarki
ويسبحونه وله يسجدون.
Wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun.
وهو آخرها.
To shine ƙarshen wannan sura, shine ƙarshe. Wallah yana yaban waɗanda suke masu sujada. To in aka zo nan gurin, to kawai sai mutum ya tafi ya yi sujadar tilawa.
نعم. ومن كان في صلاة
Wanda yake cikin sallah, wanda yake a cikin sallah,
فإذا سجدها
idan yayi wannan sujudu tilawatin,
قام وقرأ من الأنفال.
To kawai in a wannan surar ne sai ya tashi ya ɗago daga sujudu tilawati ɗin in yayi a ƙarshen suratul Sad ɗin nan yana yi, to kawai sai ya ɗauka daga cikin suratul Anfal, yas'alunaka anil Anfal qul al Anfal lillahi war rasul, sai ya ci gaba aya biyu uku sai ya tafi sujada.
نعم.
An gane? Sai sa kaga aka ce dama ba a yi in ita ce ƙarshe, to ba za ka batta ya zama ko daga nan ka daina yin ka yi ruku'u ba, sai ka ɗan koma baya ko kuma ka koma kai gaba. Na'am.
نعم. من
Aw min gairiha, ko kuma daga watatta, daga bayan abin da ya zo bayan amfani din, to sai mutum ya dora a cikin wannan gwargwadon damar da ya samu na karatun, gwargwadon damar da ya samu a karatun.
ما تيسر عليه. نعم. ثم ركع وسجد.
To sai kuma ya yi ruku'u, sannan kuma ya yi sujada ta ainihi. Wannan ita ke kira sujudu tilawati ko sujudul Qur'ani.
نعم.
وفي الرعد.
A guri na biyu da ake yin sujadar tilawa ita ce suratul Ra'd.
عند قوله.
A wajen faɗin Allah madaukakin sarki.
وظلالهم بالغدو.
Wal asal wa zilaluhum bil gudu wal asali, shi ma a cikin wannan kana zuwa wannan ayar to za ka yi sujada.
وفي النحل.
Sai kuma a suratul Nahl, sai kuma guri na uku suratul Nahl.
يخافون ربهم من فوقهم.
Wa yaf'aluna ma yumarun, shi ma za ka yi sujudu tilawata a wannan gurin.
وفي بني إسرائيل.
Sai kuma a suratul Isra'il.
ويخرون للأذقان.
Yabkun wa yazidunahum khushu'a, to shi ma wannan guri ne na huɗu da ake yin sujadar tilawa.
وفي مريم.
Haka nan a suratu Maryam.
إذا تتلى عليهم.
Ayatul rahmani harru sujadan wa bukuya, to nan ma sai a faɗi a yi sujadar tilawa.
وفي الحج.
Sai suratul Hajji, a farkon suratul Hajji, wa man yu'inu Allah fama lahu min mukramin inna Allah yaf'alu ma yasha, to nan ma sai an yi mata sujadar tilawa.
وفي الفرقان.
Sai suratul Furqan, tabaraka.
ونسجد لما تأمرنا.
Wa zadahum nufura, shi ma a nan waje ne da ake yin sujadar tilawa.
وفي الهدهد.
Sai a suratul Sulaiman.
نعم. الله لا إله.
Illa huwa rabbul arshil azim, nan ma sai an yi masa sujadar tilawa.
وفي ألف لام ميم.
Sai kuma alif lam mim tanzilu.
وسبحوا بحمد ربهم.
Wa hum la yastakbirun, to shi ma nan guri ne da ake yin sujadar tilawa.
وفي صاد.
Sai kuma a cikin suratul Sad.
فاستغفر ربه.
Wa harra raki'an wa ana, wa suratul Daud ko, to shi ma nan an yi mata sujadar tilawa.
وقيل عند قوله.
Wasu haka ce ba a nan ake sujadar tilawar ba, na gaba ne, gurin gaba ne, ayar gaba, la zulfa wa husnu ma'ab, to a nan ake yin sujadar tilawa.
وفي حاميم.
Sai kuma a suratul Hamim tanzil kitabi.
واسجدوا لله الذي.
Khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun, to shi ma nan mahalli ne, shine na ƙarshe a inda ake yin sujadar tilawa.
ولا يسجد السجدة في التلاوة إلا على وضوء.
Amma fa ba a yin sujadar rabkanwa sai da alwala, sujadar tilawa sai da alwala, sai da alwala.
ويكبر لها.
Kuma za a yi mata kabbara, Allahu akbar.
ولا يسلم منها.
Amma ba za ka ɗago kuma kai mata sallama ba. Kana ɗagowa miƙewa da kabbarar ka za ka yi, sai ka ci gaba da karatunka.
وفي التكبير في الرفع منها سعة.
A wajen ɗagowa daga sujada an baka dama, in ka ga dama kai kabbarar ka miƙe, in ka ga dama me ba sai ka yi kabbarar ba.
وإن كبر فهو أحب.
Amma in ka yi kabbara, in ji Imam Malik ya ce to, ko in ji Zaid al-Qayrawani ya ce to ni ya fi min, ya fi min. Amma abin da ake so idan mutum zai ɗago ɗin ya zama kabbarar ba ta kai ta tafiya ba.
نعم.
Kabbarar ba ta kai ta tafiya ba. To amma dai ya kamata, kaga wannan karatu ne da ya kamata a koyar da mutane sosai, kuma mutane su sani, saboda wanda yake bin sallah daga nesa baya ganin liman. In liman ya zo gurin da zai yi kabbara, zai yi wannan sujada tilawar, kaga kawai zai tafi me zai yi sujada tilawar ne ba tare da me mutum ya sani ba. Saboda ka in ya je wannan sujada tilawa, kai kuma ruku'u zaka tafi, sanda zai dago kuma sannan zaka yi me, zaka tunanin an dago daga ruku'u, sai kuma ka je kabbara akai, sai kuma ka ji an ci gaba da karatu, sai ka ce "Ah, to ko sallar wannan aka mai da mu ne, sallar neman kiswewar rana, ko ita aka mai da mu ne?" Kaga mutum bai sani ba. In ba ya san yadda ake sallar kiswewar rana ko sallar kiswewar wata, in ya sani, in ko bai sani ba sai ah, to ya kai liman yi haka. To kaga ashe da buƙatar a sani kenan, ko da buƙatar mutum ya sani guraren da ake yin sujadar. In liman ya jawo yayi, to kuma ga abin da za a yi. Manzo Allah sallama in yi wannan sujadar yana karanta wannan addu'a: Allahumma aktub li biha indaka ajran wa da'a anni biha wizran waj'alha li indaka zuhran wa taqabbalaha minni kama taqabbalaha min abdika Dawud alaihi salam. Wannan manzo Allah yake karantawa idan yayi wannan sujadar tilawa.
ويسجدها من قرأها في الفريضة والنافلة.
Haka nan duk wanda yake karanta Qur'ani a sallar farilla ko a sallar nafila, to ya zo da wannan sujadar. Kawo ku yanzu kai a masallacin Juma'a, ƙarshen ta mutane da yawa sallar sai ta ɓaci.
نعم. ويسجدها.
Wani ake taɓa sanin ba ana yin ta ba musulunci, bai taɓa sanin akwai sujudu tilawati ba a musulunci. Inna lillahi wa inna ilaihi. Dan Allah yanzu wannan shi zai yaki addini, a ce zai yaki a cikin addini, shi zai taimaki musulunci? Dan Allah yanzu matasa Ba za ku yi tunanin abin da ya fi wajibi a kanmu ba? Me wajibin musulmi a sallah ya sani? Ko gogulin ka yi mana ka samu, ka yi da Hausa, ka yi da Turanci, ka yi da Larabci. Me wajibin musulmi a sallah ya sani? To kai ƙoƙari ka haddace wannan ka riƙe mana, in ma ba za ka je ba. Allah ya sauke.
ويسجدها من قرأها بعد الصبح.
Ko mutum ya yi sujadar tilawan nan bayan yana sallar asubahi da za in dai ba rana ce ta fito han hai ba a sallar asubahi, saboda gaggawa ake ai sallar. To don wanka zo da ita lokaci ya ƙure mutane, ai baka yi musu adalci ba. Amma inda sauran duhun dare ka jawo surorinka, suratu Sad ɗinka ko suratu Sulaimana, kana dama ka yi wannan sujadar tare da su.
نعم. وبعد العصر ما لم تصفر الشمس.
To haka nan kuma ka iya yin sujadar tilawa in kana yin sallar la'asar, bayan sallar la'asar, ko a karatun Qur'ani ko a cikin wato ainihin sallah ne, matuƙar dai ba rana ta yi ja za ta faɗi ba.
نعم.
To alhamdulillah, sai babu salatu safai. Wannan akwai da Allah matasa su sani na ne ma ake sujadar tilawa ɗin nan, ko matasan mu su sani. Wallahi muna da aiki da yawa a gaban mu, muna da aiki da yawa wanda ya wajaba a haƙƙin matasa mu sanar da su, ƴaƴanmu ne da almajirai da jama'a su sani, wajibin su ne a addini su sani. Ba daidai ne mutum ya je wa Allah yana da jahilcin abin da ya zama masa wajibi ya sani ba. Wannan littafin ya yi shi ne fa dan yaron da bai kai matsayin balaga ba. Wanda bai kai matsayin balaga ba shi ake koya wannan littafin. Wa salli ala sayyidina
والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To Riyadus Salihin, Bismillahir rahmanir rahim.
وعن انس رضي الله عنه.
To yana cikin kitabu husnul khuluqi, babi da yake bayani akan kyawawan ɗabi'o'i, kyawawan halaye. An karanta wa innaka la'ala khuluqin azim, sannan wal kazimin al gaiza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinina. An faɗi kissar jikan manzo Allah ko sayyidina al-Husaini, Allah ya kare da gare shi. Ai ina jin an karanta wanda wata baiwarsa irin bayin nan ne masu abin nan haka, masu rawar jiki ko masu ta gona da iri, ta zo ta same shi kawai na zaune a cikin mutane, ta zo kawo masa abinci, kawai sai ta kifa masa abincin a kansa, tana so ta gwada matsayinsa da haƙurin nasa. Ga ta baiwa ta kuba masa abincin a cikin jama'a a fada. Kawai ya ɗago kai sai ta ce wal kazimin al gaiza, sai sun kui da kai. Wal afina anin nas, ya ce jikina yafe miki. Wallahu yuhibbul muhsinin, ya ce na yan taki. Lalle jikan annabin ne, jikan annabin ne. To kaji yadda ake nema. Allah gafarta malam. Ba kai in an maka sai karama ba, baka cika mummuni ba. Wallahi tun da ya mun uba take nima sai na wuce shi. Ya zai wuce inda wancan mota, wallahi sai na wuce shi. Eh, sabon zubi ma inda na juye ko ga ya haƙuri, Allah gafarta malam, ba shi hanya ya wuce. Je Allah kiyaye hanya, kai da Allah ya kawo ka lafiya. Ta ba hankali. Wa ana Anas radiyallahu anhu, an karɓar daga sayyidina Anas, Allah ya kare da gare shi, kala sayyidina Anas ya ce,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Anas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance
أحسن الناس خلقا.
ya fi kowa a cikin mutane kyakkyawar ɗabi'a. In dai ana maganar kyan hali da kyakkyawar ɗabi'a, to Annabi ya fi kowa sallallahu alaihi wasallama. In dai kyan hali da ɗabi'a ake neman wanda ya cika ta, shi kisa ake ce masa ma al-insanul kamil. Al-insanul kamil, cikakken mutum. Wai ba shi yana cewa kowa mutum tare yake bai cika goma ba, to banda Rasulullahi. Eh, shine al cikakke, laqad tamma ma'anahu wa suratuhu. Eh, ma'anarsa ta cika, surar zatin jikinsa ya cika. A zatin jikin kai ka ce shi ya ce da Allah ga yadda zaka halicce ni. A ɗabi'a kuma to halitta dai ba a taɓa ganin mai ɗabi'a irin tasa ba, ba a taɓa gani ba.
Sanda kake yin abin da zaka fusata shi, sannan kake ƙara masa haƙuri. Fusata mutum kake yi, ya fusata, kai masa wannan, ka zungure shi anan, to shi ƙara masa haƙuri kake. In ka ne masa wauta, to shi kuma ƙara yafe maka yake. Daga sanda wautar ka take ƙaruwa, daga sanda yake ƙare maka hanzari. Daga sanda kake masa rowa, daga sannan yake ƙara maka kyauta. Daga sanda ka hana shi, daga sannan yake baka. Shi bai taɓa a'a ba. In yana kyauta sai dai kai ka gudu ka baggon, amma ba dai shi ya fasa baka ba. Yana yin kyautar da tafi ruwan sama alheri. Shi haka Allah ya yi shi a halitta, a ɗabi'atan, halkan wa hulƙa. Ɗabi'arsa haka take, halittarsa haka take, haka Allah ya yi shi. Shi yasa ake ce masa insanul kamil. Ba a taɓa ganin mutum irinsa ba. Aisha tana faɗa, wallahi ido dai bai taɓa ganin halitta irin ka ba. Na yi imani matan Yusufu da kai suka gani wuyansu za su yanka ba hannu ba. Sun ga Yusufu suna yanka hannu, wallahi da kai suka gani wuyansu za su riƙa yankawa ya Rasulullahi, saboda kyan irin halittar da Allah ya a jikinka. A kyawu kenan. To haka kuma a ɗabi'a, in kana zaune da shi. Ɗabi'a, wani mai ɗabi'a sai ya gundure ka, kai wani ya fiye faɗa wallahi, wani ya fiye zafi, wani ya fiye ƙarya, wani ya fiye mugunta, wani ya fiye kaza. A'a, to shi duk yadda ka kai da zama da shi sai ka yabe shi. Duk kyakkyawar ɗabi'a ta take a cikin manzon Allah. Shi yake ce masa al-insanul kamil. Akwai littafi ma da aka yi al-insanul kamil. Cikakken mutum shine manzon Allah. Cikakken mutum shine manzon Allah. Kowa ka gani akwai abin da za a ce dama kaza, to ban da shi. Shi yasa Anas Allah ya kare daga shi, shi dai a hasanan nasu khuluqa, a dai ɗabi'a da halitta ta halitta a ɗabi'ance, to ya fi kowa kyan ɗabi'a. In haƙuri kake nema ya fi kowa, in kyauta kake nema ya fi kowa, in gaskiyar harshe kake nema ya fi kowa, in daɗin zance kake nema ya fi kowa, in amana kake nema ya fi kowa, in karamci ne ya fi kowa. Komi na halitta to nasa ya fi na kowa. In ji hadiminsa Anas. Ko ba za ka ji? Ba hadimin suna suka rawaci wannan hadisin.
وعنه قال.
Anas ya ƙara cewa
ما مسست ديباجا.
Masistu. Ma masistu dibajan wala hariran.
ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم.
To wancan fa ana magana hulƙan ne, nan kuma an zo magana halƙan, ɗabi'a a halitta. Nan kuma ya ce ni ban taɓa taɓa wani dibaji ko alhariri. Alhariri ya fi auduga laushi. To ban taɓa taɓa wani abu mai laushi alyana min kaffi rasulillah da ya kai taushin hannun tafin manzon Allah ba. Ni ban taɓa ba. Ban taɓa taɓa wani abu mai laushi da ya kai laushin tafin manzon Allah ba. Kaga wannan me halkan ne, halitta ce, halitta ce, kyawun halitta. To babu mai kyan halitta a zantsariyar hannu irin ta manzon Allah. Wannan ka gaisa sai ka ji kamar itace ne ko gaisa. Allah Allah kake ka cire hannun naka ba ko in kai wasa ma sai karce ka da hannun naka. Ko hankalin sa kwance, wai a ce hannun maza kenan ko hannun maza, amma shi hannun nasa wane atafa, wane atafa, ji zaka kamar hannun ka zai nutse a cikin tafin hannun manzo Allah.
ولا شممت رائحة قط أطيب من رائحة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce wallahi ko ban taɓa jin wani ƙanshi da na sheƙa a duniya da ya kai ƙanshin jikin annabi ba. Kowaye ka gani in ka ji yayi ƙanshi sa waye. In ka ji ƙanshin ya taso a jikinsa sa waye, domin shi ba ahalin ƙanshi ba ne. Banda Rasulullahi. Shi ƙanshin ne yake tsatsafa daga jikinsa, kuma ƙanshin da babu irinsa. Kuma yanzu in ka je raudarsa wallahi sai ka ji wannan ƙanshin. Kuma na rantse da Allah in ba ka kuma ba ka ƙara jinsa ba. Ka je wannan gurin ka ji ƙanshin, wallahi in ka fito ba ka ƙara ji, sai dai in gurin ka koma.
Haka ike, ƙanshi ne tare da shi. Ya ce ban taɓa jin wani ƙanshi da na sheƙa kamar irin ƙanshin jikin manzon Allah ba, ban taɓa ji ba. Kaga wannan halka halitta ce.
ولقد خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين.
Kuma na yi hidima a ƙarƙashin manzon Allah, na zauna a matsayin yaron gida ko mai kula da annabi shekara 10. Wallahi ina rantse muku da Allah.
وما قال لي قط أف.
Bai taɓa cewa da ni bai sa kai mun haka ba, dama ba kai mun wannan ba. Wannan kuma menene? Hulƙa. Wannan hulƙa ɗabi'a ce. Duk yadda Anas yake yana ƙaramin yaro, bai taɓa yin abin da annabi zai ce da shi don me kai ba, me yasa ba kai mun kaza ba, bai taɓa ba. Kai ko yanzu da Allah yaya ko a cikin gida kan ka fito da kai kai a dinga faɗa kamar zaka abin nan. To halkan wannan ɗabi'a, hulƙan a ɗabi'ance wannan kuma ma'ana bai da faɗa. Walaysa bi fazzin wala galizin wala sahabin fil aswaqi. Shi haka yake, baya faɗa, baya har zuma, baya tarzoma, haka yake shi.
ولا قال لشيء فعلته لم فعلت.
Ko ban taɓa yin wani abu ya ce me yasa kai kaza Anas, me yasa kai mun kaza, bai taɓa ba.
ولا لشيء لم أفعله ألا فعلت كذا.
Ko bai taɓa cewa da ni a Anas me ya hana baka zo kai wannan abun ba, bai taɓa ba. Shekara 10 kana tare da hadimi yaro, kaza nake kira hadimi mai maka hidima fa, shekara 10 amma baka taɓa kyararsa ba, baka taɓa wulaƙanta shi ba, baka taɓa tozarta shi ba, baka taɓa wulaƙantar da shi ba, ko ka nuna masa bambanci tsakanin kai da shi, baka taɓa ba. Ai ka yi zaman ofis, ya kake a ofis da yaranka, masinjojinka, ya kake? Ai ka yi zaman kasuwa, ya kake da yaran kasuwarka? Ai kana da yara a gida, kana da almajirai da suke maka, ya kuke? Duk ba kwa yi. Sai ga kai kwana ɗaya ma ba zai yi ba, sai dai in baka da lafiya, kuma da ka fara samun lafiya an fara rigima da kai kenan. Yau da ɗabi'ar ta haka ce, amma ban da Rasulullahi.
صلى الله عليه وسلم.
Shi baya cewa uffan, baya cewa mm. Yana da wata dabba a gidansa, wasu sun ce mage ce, wasu ma suka ce a kamar ɗan akuya ne ƙarami. Da ta ji annabi ya shigo, ko sai ta nemi guri ta zauna, ta yi gum kamar ba ta gidan, ka ta yi annabi laifi. Aisha ta ce annabi yana yin sallama ya fita, za ta tana tsalle tsalle a cikin gida, ce ka ji abin nan, sai da ta ga ya fita, ko sai da ta ga ya fita. Dabba ma fa kenan. To ya ana zai saba wa annabi shekara 10? Me zai yi ya saba wa manzon Allah? Shi kuma annabi me zai gani ya ce dan me kai mu? Ba irin mu ba ne ba wallahi. Annabi ba irin mu ba ne. Muhammadun basharun amma walaysa kal bashari, walaysa kal bashari. Dan Allah kai ma haka ne? Kana iya kwana da wuni da matarka baka yi mata faɗa ba, ko ƴaƴanka, ko makota. Kai da ganin bakan ka je masallaci ka kai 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 ta faɗa kamar zaka ci babu. Eh, baya haka sallallahu alaihi wasallam. Hankali yake abubuwansa. Dan Allah mu koyi ɗabi'an nan ta manzo Allah, mu koyi haƙuri mana, mu koyi rangwame, mu koyi yafiya. Kan ma matasa su ji labarin irin wannan ɗabi'a. Ba ruwansa da kowa yanzu dan ya hau kan kekensa ko yana baburinsa, dama ɗan ƙauye ne, bai san darajar ubansa bare uwarsa, ya shigo birni saboda haka uban kowa a banza yake, bai san darajar kowa ba. In ko ɗan birnin ne to shikenan ya samu tarbiyya ne a wajen waɗanda suke ba san darajar kowa ba, sai suke koya masa cewa ba kowa ne yake da daraja ba. Saboda haka da ya ga kowa dattijo ne waye sai ya zage shi. Da wanda aka sani da masu irin wannan, ai karan mota ake cewa ko karan mota ya ake ce musu kwandasta ko yan tasha, su ne aka sani da zagin irin wayannan mutane. To amma yanzu gashi nan a layi a babur ne yanzu mutum kawai kana tafiya a zai kalle ka ma ya danna maka a shari'a kawai saboda ka dan buɗa masa ko ka dan masa wani abu, ba ruwansa zai danna maka a shari'a ya wuce wasu ya ƙyale ka saboda rashin tarbiyya. Mu koyar da mutane tarbiyya dan Allah, ba kawai zunzurutun ilimin ba, koyar da su tarbiyya.
متفق عليه.
Kuma wannan hadisin fa Buhari da Muslim suka rawaita, shekara 10 annabi bai taɓa masa faɗa ba.
نعم. وعن الصعب بن جثامة رضي الله عنه قال:
Sa'abi ɗan Jassama, Allah ya ƙare da gare shi, yace:
أهديت رسول الله صلى الله عليه وسلم
himaran wahshiyan, na kawo manzo Allah kyautar jakin dawa. Jakin dawa, zebra kenan ko? To ai shi ana cin sa. Me yasa ake cin sa? Eh, me yasa ake cin jakin dawa amma ba a cin na gida? Shi farautar sa ake, to na gidan ba za a farautar sa ba? Me yasa ake cin jakin dawa amma ba a cin jakin gida?
Saboda shi ko mutum tsara da
Madalla, kofatansa na sanuwa ne ai. Eh, na dajin in ka kalla kofatansa na sanuwa ne, ba irin kofatar doki ne da shi ko raƙumi ba, a ko jaki ba. Saboda haka shi siffarsa irin ta saniya ce a kafa, saboda haka ya halatta a ci shi mai tsagaggen kofato. Shi yasa ga ana cin saniya, ana cin mai raƙumi, ana cin akuya, ana cin rago, saboda tsagen kofato. Shi ko doki da wannan za ga kofatan su me a rufe iki, a haɗe iki. Allah ya sa an gane. Yayi to na kawo manzo Allah kyautar jakin daji.
فرده علي.
Annabi sai ce a na gode sa'abu, bana buƙata, na gode, na gode sa'abu.
فلما رأى ما في وجهه قال:
Ba sai hankalin sa'abu ya tashi ba, yi wa annabi kyauta, annabi ya ki karɓa. Anya ba wani laifi yawa Ubangiji ba. Ka san sahabbai mala, inda kai ne kawai ka ce ai ba kun ce madalla da madalla, da ma dai Allah Allah kake ka mika a ce ka banta da ko kana ga dama baka miko duka ba. Ga dan wannan kana mikawa ko kana dan janyewa. In mala ya miko hannu ba haka aka so ba, in mala ya janye ce ai alhamdulillah Allah saka da aka yi aka yi to shi kenan da shi kenan yake ta murna ka sa abun ka aji malam ya wadata. Shi da aka kai ya bayar ya ji annabi bai karɓa ba, sai ransa ya ɓaci, sai shiga tashin hankali. Me ya faru?
قال:
Sai manzo Allah ya ga damuwa a fuskarsa, sai ya ce da shi:
إنا لم نرده عليك إلا لأننا حرم.
Annabi dan ya kwantar masa da hankali, kai ya bar cikin tashin hankali, sai ya ce abin da ya sa ban karɓi wannan kyautar da kai min ba sa'abu, ai muna halin tafiya ne aikin hajji ko umara. To shi kuma duk wanda ya harama da hajji ko umara, in aka yi farauta saboda shi ba zai ci ba, kuma shi da kansa ba zai farautar ba. To kuma kayo wannan farautar ne ka kawo danni, ke yasa ai bai kamata in karɓa ba, amma ba wani laifi kai ba. Ka fahimci nan? Abin da ya kamata da mutum, duk wanda kai ma wani abu ko yayi wani abu kaga zuciyarsa bata aminta ba, to isauri ka wayar masa da kai. Kada a samu abin da ake cewa gap communication. Kar ka bari a samu wannan. Da ya ji abin ya ɗarsu bai gane ba, a kai haƙuri, ai kaza kaza ne ya janye. Amma ba kawai kamar mutum a cikin duhu ya ta lalibe ya rasa me akai, abu kaza ya faru, a gaya masa kaza ne, shikenan kai wucewarka. Ai an fahimta. Kaga nan yanda je bai ji daɗi ba, sai manzo Allah ya sauri ya tsinke wannan abu kare da wani ma daga nan zai ce mutumin da annabi yawa annabi kyauta, annabi ki karɓa, kakkarcin abun hannunsa, ai haramun ne, ai kaza ai kaza. Sai manzo Allah ya sauri sai ya ba da ansa, dalilin da yasa ban karɓa ba saboda ina halin tafiya aikin haji ne ko umara. Shi kuma mai aikin haji ko umara ai baya karɓar kyauta, ba a yin kayan, ba a yi masa farauta, kuma shi ma baya yin farauta. Saboda haka shi yasa nake karɓa. Da Allah ba kulle zancen ba. To haka ya kamata a cikin mutane. In matar ka taimaka wani abu kaza kaza ba gane ba, kai ta nan kufurci kana fushi. Gaya mata gaskiya kawai a wuce gurin. Kaza ne kenan, a wuce gurin. A cikin rayuwar manzo Allah fa akwai komai. Duk yadda za mu mu'amala da junan mu annabi ya koya mana. Allah ya saka annabi mu da alkhairi. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.